Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta adabo da gasar cin kofin nahiyar Afirka a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco a gasar cin kofin nahiyar Afirka. An sallame mu ƙwarai da gaske, mun tafi gida, kuma dole tabbas daga wannan ɓangaren za mu fara duba na tsanaki kan ababen da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a sanyin safiyar Alhamis ɗin nan. Za mu dubi karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, abin da ya faru a wannan wasa, yadda Super Eagles ta Najeriya yanzu haka ta tarkato kanta ta dangana domin ganin cewa sun fafata wasan su na wato neman gurbin na uku a wannan gasa, kafin su dawo Najeriya domin ganin cewar jerin 'yan wasan kowa dangana ƙungiyarsa da yake taka leda. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanai, yayin da bayan nan tabbas akwai bayanai a cikin jerin ƙungiyoyi daban-daban, musamman ma Real Madrid, wacce kamar yadda ka sani an doke ta a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete a gasar cin kofin wato Copa del Rey. Madrid ne fa aka doke su. Wai mai sunan yaran ne, Albacete ne ko Alwani ne? Hayaniyar banza ne, an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan wasan da suka fafata. Yanzu da Alonso na nan da kun tasa shi gaba, masu jawabi suna yi, masu faɗa suna faɗa, amma sai Allah ya rufa mana asiri. Alonso baya nan, dan haka yanzu Arbeloa shine mutumin da yake fuskantar wannan tashin hankalin, ko shakka babu, la'akari da cewa shi ma kansa ya sani yana cikin ruwa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, har ma karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Racing Santander a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea suka murza a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu yi duba na tsanaki kan wannan karawan, kalaman Mikel Arteta da shi da Liam Rosenior, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wasan da aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini birjini. Za mu karkare bayanan da muke ɗauke da su a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yayin da Michael Carrick tuni ya kama aiki a shirin sa na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester a ƙarshen wannan makon da muke ciki. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Mun kware ku da gaske, kasance tare da ni kawai. Baka da wata matsala insha Allah ko na minti guda a cikin sansanin jerin ƙungiyoyin da kake goyon baya, ko shakka babu. Amma dole mu faro daga sansanin Super Eagles ta Najeriya, duk da akwai saƙon godiya na musamman da nake so in miƙa wa shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana da shi da Ibrahim Dawakin Dakata. Alhajin Allah, da ba dun su ba, yawa, da ba dun su ba, in ga ma gaskiya, da bidiyon nan ma ba zai zo ba, dan billahi lazi na ciwa ne, wallahi na ga maka. Sai dai godiyan Allah kawai, alhamdulillah. Eh, ƙwarai ku da gaske muna godiya da ƙoƙarin ku a koda shi 100%. Muna godiya da rawar da kuka taka, kuma muna godiya a daidai wannan lokaci tare da addu'an Allah ya ƙaruwar arziki. Shine kawai fatan ba wannan matakin. Kwarai ku da gaske duk dai za mu dubi bayanan da muke ɗauke da su insha Allah idan ka kasance tare da ni. Kuma kamar na faɗa, bayan wannan saƙon godiya dole mu gode shi ma Kabiru direban trailer, wanda ya turo saƙonsa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doki Chelsea a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. To ba an ji Super Eagles ba, da Allah da Annabi. Dole ma murya ne dinga shaƙiwa. Sanyi ne yawa yanzu, ga sanyi ga kura. Shi yasa amma dai a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya karawarta da ƙasar Morocco, mun sha wuya ne ba wannan wasan gawa gaskiya. Ba ƙaramin wuya muka sha ba wallahi, mun ji jiki. Mun ji jiki sosai ma kuwa. Wasa ne wanda ya kasance kowane mai horaswa ya zo da shirinsa, ya zo da dabaransa, kuma bai zo da niyyar sake jiki domin ganin cewa ya sallamar da wasan ko kuma ya ba da dama wa ƙungiyar da yake tunkara da zira masa ƙwallo a gaba. Tun daga mintin farko da na zauna na kalli wannan karawa da aka fara shi, duk da ina waya ne, ka gane, amma duk da haka na mai da hankali, har wanda muke wayar da ita ma take tambaya na wai me nake ni ka, nace mata ƙwallo nake kallo. A to minti nawa ne ƙwallo nake kallo? Tace min shine ka mai da hankali haka ko sauran ba? Nace aha, aikin banza aikin wofi, da Allah da Annabi, aikin ƙwallon ba shi ba ne aikin mu. Na ga maka na mai da hankali 100% ina kallon wasan. A cikin zuciyana nace duk ƙungiyar da ta fara zura ƙwallo a cikin wannan wasa, to ina gaba ƙarshen ta haka za a tashi. Shin ita mai ban haushi ne ko kuma an gama bala'i an zura ƙwallo da dama a cikin wannan wasan 2-1, saboda kowa ya zo da nasa lissafin, kuma jerin masu horaswa ne da suke da 'yan wasa masu nagarta da duk suna taka musu rawa a matakin da suke buƙata.
Na yi bayani dangane da nagartan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, musamman ɓangaren tsaron bayansa a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Super Eagles ta Najeriya kafin wannan wasa, tabbas wasanni da suka buga guda biyu, kara da ƙasar Mozambique da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria, a nan ne muka san cewa suna iya tare gidansu da kyau, kuma tabbas sun inganta wannan ɓangare, kuma mun gani a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ma da suka fafata. To wannan shine abin da ya ƙara bani tabbacin cewa wannan kara ƙwallo ɗaya idan aka zara a cikinsa, ƙarshe magana ya riga da ya ƙare, sai dai kuma idan ba a zara ƙwallo ba ana iya kaiwa matakin bugun da kasi mai tsaron gida. Dan akwai wani oganmu da nake kallon sa da safe, na ga maka bayan na saka faifan bidiyo, dan na fita daga gida kafin na je na ɗan nemo caji da sauransu dai kafin na samu na wallafa faifan bidiyon. To a wannan lokacin ina kallon sa yana bayani, shi ya ka bayani na cewar wasan ana iya danganawa domin ganin cewa an shiga ƙarin lokaci a cikin sa. A nan ni ma jikina bani akwai matsala, tun da shi dai na ga maka duk duniya ba wanda kashe sa Super Eagles ta Najeriya. Duk duniya. Ya yi ta bayani ne yadda 'yan wasan Super Eagles ya kamata su kwantar da hankalinsu su taka wasa a wannan kara, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco tabbas alƙalan wasa za su ba ta rinjaye. Duk wani abu da zai faru a wannan kara, taka da za a yi tare da su, duk wani abu da zai zo kashi 50-50, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ita ce za ta sha wuya. Ƙasar Morocco su ne za su fi samun rinjaye a wannan ɓangaren, kuma su iya ƙoƙarin su na ganin cewa ba su hassala magoya bayan ƙungiyar ta ƙasar Morocco a cikin filin wasan ba. Duk sun yi wannan abu ba, duk da alƙalin wasa ya ba mu wahala a cikin wannan kara. Mun sha wuya 100% ina ga maka hannun alƙalin wasan nan. Duk taku, duk haɗuwa, idan an yi abu wanda ya kasance kashi 50-50, kamar yadda masu rusa suke faɗa, za a ce maka 50-50, to duka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ne, duk su ya ɗauka ya danƙa gaba ki ɗaya. Mun ji jiki ina ga maka, ba ƙaramin wahala muka sha ba, amma duk da haka muka kwantar da kanmu, muka ci gaba da ƙoƙari na ganin mun tattare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, mun hana su taɓuka abin kirki a wannan kara. Duk da sun yi bala'i wasu ma, saboda sun kai hararen zura ƙwallo ina ga har kusan guda tara ne ko 10, kuma sun yi ƙoƙari na ganin sun tilasta Stanley Nwabali ya tura kusan ƙwallaye guda uku ne ko huɗu. Mu fa harin da muka kai gabaki ɗaya cikin wannan wasan guda biyu ne, ɗaya ne kuma daga cikin su kacal mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco Yassine Bounou ture, wanda wannan yana ga maka kai tsaye mun gagara buga wasa kamar da muka saba buga a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Wataƙila akwai matsin lamba, wataƙila akwai bayani da ya shafi maganar magoya bayan ƙungiyar ta ƙasar Morocco da suka fito, wataƙila tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin ta Najeriya, kamar yadda Eric Sekou Chelle ya bayani, akwai gajiya tattare da su. Duk wannan suna iya shigowa cikin lissafi 100% na ga maka dangane da abin da na gani a cikin wannan wasa da muka taka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Shi yasa nake maka mun sha wuya. Alƙalin wasa bai sa abubuwa sun mana sauƙi ba. 'Yan wasan ƙungiyar mu suma da suka gara taka wasa a matakin da suka saba taka, su ma ba su abin ya musu sauƙi ba ko na minti guda. Mun sha wahala sosai. Da aka dawo hutun rabin lokaci, ƙasar Morocco sun yi ƙoƙari na ganin sun binne mu nema a cikin wasan, amma duk da haka muka ta tsotse duk wani ruwa na tashin hankali da suke kawowa. Babana duk da ta Semi Ajayi ƙoƙarin kwafsa a mintunan farko farko na wannan wasan, amma daga bisani ya farfaɗo shi ma, kuma ya burge ni na irin rawar da ya dage taka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga dan wasa Calvin Bassey shi ba ɓangaren tsaron baya ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Mai tsaron raga Stanley Nwabali tabbas ya taka rawa a wannan karawa tun da farkon wannan gasar, shi ma yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke ganin za su kasance matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin ta Najeriya a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Amma a ƙarshe menene faru? Bayan hutun rabin lokaci an wato dawo mintuna 45 na biyu, Super Eagles ta Najeriya ita ma ta ɗan karɓi wani ɓangare na wasan, sun ɗan shafa ƙwallon ƙwarai da gaske, amma kuma kamar da na faɗa, mun gagara taka rawa a matakin da muka saba takawa. Mun gagara. Iwobi ya ɓata gabaki ɗaya, na ga maka ƙwallon ya gagara buga ta kamar yadda ya saba buga. Ka gane, mun gagara riƙe ƙwallon mu taka rawan da muka saba taka a wannan gasar. Ƙwarai ku da gaske wuya muka. Alex Iwobi ba kanta, Osimhen shi ma ya ɓata, baya ganin ƙwallon ma gabaki ɗaya ba, maganar gaskiya. Dan wasa Ademola Lookman ma ni a wani mataki gani nake bai buga wasan ba saboda ban gan shi ba. Gwamma gwamma Akor Adams yana wasu guje-guje, yana shiga wasu wurare, yana ƙoƙarin saro ƙwallo wa ɗan wasa Victor Osimhen a cikin akwatin yadda na 18, yana ƙoƙarin sa abubuwa su faru a nasa matakin. Amma a ɗaya ɓangaren idan ka kalli ɗan wasa Ademola Lookman sai ka tausaya masa ma, saboda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco sun gane shi. Duk lokacin da ya ɗauki ƙwallo tattarewa ake a tafi kansa gabaki ɗaya, mutum biyu uku a yi ƙoƙarin karɓar ƙwallo daga wurinsa, saboda sun san in dai har suka ba mu wata ƙofa 'yar ƙarama za su sha mamaki, saboda nagartan 'yan wasa da muke da shi. Sai suka ƙoƙari na ganin sun hana mu wannan ƙofar gabaki ɗaya. Ai da muka samu damar da muka ga harin tsare ƙwallo takwas, Allah ya mun sha. A ranar na gama gaskiya mun sha ko da biyu ne, billahi lazi. Amma wasan ya mana wahala ne, ina ga maka mun ji jiki sosai, billahi lazi. 'Yan wasan ba sun gaji, sun gaji, sun gaji sosai sosai.
An sha wuya. Da aka tafi ƙarin mintuna, ni da na kalli yanayin yadda wasan ya kasance, ban ji mamaki ba da aka tafi ƙarin mintuna, saboda wasan ya nuna cewa tabbas akwai wato cakuɗi a cikinsa da hauragiya da kuma hargitsi duka a cikin wannan karawa. Billahi lazi, ana tafiya ƙarin lokaci gabaki ɗaya cikin wannan kara, na to an fara shiga matakin fa yanzu kan mai rabo ne Allah zai bashi sa'a ya lashe wannan kara kawai. Wallahi ni da kaina nake ga kaina haka, nace mai rabo ne kawai yanzu zai samu nasarar lashe wannan kara tun daga ƙarin mintuna da aka tafi. Balle kuma bugun da kasi mai tsaron gida. A nan an riga an gaji gabaki ɗaya, ƙarin lokaci lallaɓa wasan kuma ke ƙoƙarin yi, wataƙila yana ƙoƙarin samun wata 'yar ƙofa ɗaya biyu ya samu ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar da wato yake tunkara a cikin irin waɗannan wasannin, ko shakka babu. Shine kawai bayanin ba. Wallahi shine kawai bayanin. Aka tafi bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan kara, mai tsaron raga Stanley Nwabali ya mana iya abin da zai mana a wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan da aka ci. Saboda me? Saboda Stanley Nwabali bugun farko da ƙasar Morocco ta yi ture. Kaga wannan ya riga sama gaba. Ko ce bugu na biyu kai, afwan. Idan na farkon sun ci, bugu na biyu da suka yi ture. Wannan ya riga saka mu a mataki na gaba kuma mun ci namu na farko. Amma da yake muna da tsinannen ɗan wasa irin dan Samuel Chukwueze ya tsinanne ne ai. Saboda ko ni ba zan buga bugun da kai sai mai tsaron gida haka ba. Wannan iskanci ne karara a filin, iskanci ne wannan. Wala ɗan iska ne. Ɗan iska ne shi, na faɗa ɗan iska ne shi. Ta ya za a yi wannan bugun da kasi ko ni ne mai tsaron ragan sai na tura wannan ƙwallon? Saboda bai ma wahalar da kansa ba, Yassine Bounou tsayawa kawai ya buga ƙwallon ta zo same shi kenan. Bono ne ba, Bono da ya taka rawa a cikin manya-manyan gasanni, ya lashe gwarzon mai tsaron raga na hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA sau nawa. Shine zaka yi irin wannan abu? Wala ɗan iska ne shi. Yanda mutane suka daga hankali wa Alex Iwobi, suka tayar mar da hankali, suka yi ta kuza mar a shari'a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ta gabata, ga wanda za a yi wa yanzu. Na ga wani ya bi shi shafin sa na Instagram ai yana ce masa shi mahaukaci ne, ba shi da hankali. Wala abin da ya kamata masa kenan, duk da dai bai dace ba gaskiya. Ya bai dace ka zagi wani saboda wani abu ba, amma dai Alex Iwobi ɗan iska ne na gama. Aka ji Alex Iwobi dan wasa Samuel Chukwueze. Billahi lazi bai kyauta mana ba. Bai kyauta mana ba ko na minti guda na ga maka. Mun riga mun saka mu a mataki mai kyau. Kana zira kuma kamar mai horoswa Eric Sekou Chelle ya sako shi na bugun da ka sai mu tsar gidan ne ba. Kusan a mintin ƙarshe saka shi a cikin wannan karan ba. A mintin ƙarshe ka samu irin wannan bugun da ka sai mai tsaron gida mai matuƙar muhimmanci. Haba dala. Dan dai kawai ba kyau ne mu da mun zage shi. Wallahi bai dace ba ne, mai maganan zagi duk bata taso ba gaskiya. Bai kamata a zagi mutum saboda ya barin irin waɗannan ababen ba, amma dai akwai lokutan da ya kamata a ce kai ma ka tashi ka nuna ƙwarewa, ka wakilci ƙungiyar da kake buga wasa, musamman ma idan har ya kasance ƙasar ka ne. To ka dage wannan bajin da yake gaban rigan ka tabbatar da cewa ka taka leda saboda shi. Samuel Chukwueze bai kyauta mana ba. Ba mu ji daɗin abin da ya bi gaskiya ko na minti guda, billahi ba mu ji daɗi ba. A ba mu ji daɗi ba gaskiya. Magana ta gaskiya shine kamar yadda na faɗa, Stanley Nwabali ya mana iya abin da zai iya yi mana ƙwarai da gaske. Bruno Onyemaechi kuma zai kwantar da komi da komi. Bruno kasan ne. Magana ta gaskiya shine ko wallahi ɗan ƙwallon mu kawai ba su iya buga bugun da kasi mai tsaron gida ba. Haka muka je kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Congo ba, muka kokkosa, muka ta bararwa. Billahi lazi na ga maka. A wannan kuma ka ɗaga kanka zaka yi kalli mai tsaron ragan nan ba. Kallonsa zaka in ya tafi gabas bugamar yamma, in ya tafi kudu bugamar arewa. Shikenan ba ma wala. Bono ya tafi da gudu ya bi hannun dama, ka buga ƙwallo hannun dama saboda kanka a ƙasa yake. Buga mar hannun hagu mana. Buga masa, ya ba kusa ƙwallon ya wuce ta ma gabaki ɗaya. Dawowa ya zo kama ƙwallon ba. Abin da ya kawai sai dai addu'a kawai, amma sun bani haushi. Dama na ga maka in bi an cire mu dole raina zai lalace. Kawai dai bayani shine kamar da na ga maka, na riga na koyi yadda zan dinga tsotsa abuna ina shanye shi, in san yadda zan yi da shi kawai shikenan, saboda ni ba za su kashe ni ba. Wala ba wanda ya sai karni. A wallahi akan ƙwallon Super Eagles kai ba, wallahi ƙaryar su, billahi lazi ba zai zama, wallahi ba zai zama, haba da Allah. Wallahi tallahi ba zai zama. Magana ta gaskiya shine a wannan gasa bayan sallamar mu da aka yi ƙwarai da gaske, duk da cewar muna dakon wasa ɗaya da ya rage mana, wasan gurbin neman na uku a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya sun burge ni ƙwarai da gaske. Rawar da suka taka tun daga mintin farko a wannan gasa zuwa wannan lokaci sun cancanci ai ba musu ko shakka babu. Babu wanda ya tsammanin za mu irin wannan dogon tafiya a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka, musamman la'akari da matsalolin da muka shigo da su bayan wasa da muka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Congo. Ana ganin tsakiyar fili akwai matsala, ɓangaren tsaron ba akwai damuwa, 'yan wasan mu na gaba in babu Osimhen ba mu da kowa. Haka muka shigo wannan gasar, muka irin wannan dogon tafiya, muka taka rawa da ya ja hankalin mutane a Najeriya, suka fara kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Duk da a ƙarshe ga inda abin ya karkare, amma dai aƙalla mun ga ci gaba. Kuma tabbas wannan gasa nuna cewa Eric Sekou Chelle babu wani ba'asi da ya rage ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a yanzu haka.
Tunda na ƙasar Tunisia ma sun shigo suna ƙoƙarin ɗan lasa masa daloli, dan sun ce zo za su bashi dala 100,000, tunda a Super Eagles dala 70,000 muke biyan sa a kowane wata. Sun ce masa ya je, akwai dala 100,000 tana nan ajiye, za a dinga bashi duk kwata yana horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia. Ba za mu bayar ba, ku tafi ku ba mu waje da Allah da Annabi. Magana ta gaskiya shine, kamar na faɗa, dole a jinjina musu, kuma tabbas sun yi abin kansu gaskiya. Kuma kaga wannan karama da muka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco, ba mu da captain ɗin Wilfred Ndidi a tsakiyar fili, amma a haka aka ci gaba da lallaba ababe ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mun samu tikitin gasar cin kofin duniya shikenan, in ba mu samu kuma bai kallo. Kwarai ku da gaske, duk inda dai aka kammala gasar cin kofin duniya an buɗe sabon shafi, sai mun yunkuri na ganin yane ne abubuwa za su kasance, yadda za mu sauya lissafi tare da gyara ababe ta hanyar da dace. Kai dai yanzu mu dangana gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila kafin mu dubi bayanai a gasar cin kofin mai Copa del Rey na ƙasar Spaniya, tunda a nan ne Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suka taka wasa. Ana iya cewar yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu rinjaye ƙwarai da gaske a fafutukar da ake na ganin an samu tikitin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, bayan ta samu nasarar doke Chelsea da ci 3-2 a wasan da suka fafata. Kwarai ku da gaske, mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda muka bayani, tabbas wannan ta kasance dama ne a gare shi na ganin ya fara da kafar dama a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma sai dai kash, hakarsa bata cimma ruwa ba ko shakka ba. Amma idan akwai abu guda ɗaya da zai gani ya ɗauka a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan wasan, shine yanayin yaƙi da suka nuna cewa suna da shari yanzu yaƙi wannan baji da ke gaban rigansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tabbas abubuwa sun kasance da wahala tun daga mintin farko wa Liam Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan a tawagar da ya zo da shi wannan karan babu Liam Delap, ba ɗan wasa Cole Palmer, ba Reece James, ba Moises Caicedo, ba kuɗaɗen wasa Malo Gusto. Wasu rashin lafiya, wasu an dakatar da su, wasu kuma rauni shine abin da ya tilasta musu rasa wannan kara ƙwarai da gaske. Kaga goni mai horaswa ne idan har ya zubar ciwon duka waɗannan ƴan ƙwallon da idan suna da lafiya kuma suna nan za su iya taka wasa a togar farko na ƙungiyarsa, dole sha wuya. Cole Palmer ka sani 10 ne ma a bayan rigarsa. Reece James lamba 2 ne wanda Chelsea tana ganin duk duniya babu irinsa. Moises Caicedo shi ba har muhawara aka yi a tsakiyar fili na cewar duk duniya ba ɗan ƙwallo a tsakiyar fili irin Moises Caicedo. Liam Delap ce bano shi suka yi da maƙudan kuɗaɗe a kasuwar da ta gabata daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, ga ɗan wasa Malo Gusto da ya kwana biyu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayani shine, idan kai la'akari da nagartar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take da shi akan benci ma kaɗai, ba wanda suke cikin filin wasa ba, ka gane cewa dole ne mai horaswa Liam Rosenior kawai ya ji jiki da shi da ƙungiyarsa a wannan kara ko shakka babu. Kuma kyaututtukan ƙwallo da Chelsea suka dinga ba Arsenal a wannan wasan, shi ma wannan bai taimaka mai horaswa ba, bai taimaka mai horas ba ko mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba ko na minti guda. Amma duk da rashin nasara suka yi, alhajin Allah, akwai ababe masu kyau da mai horaswa Liam Rosenior zai iya gina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kai ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa domin ganin cewa ya inganta lamura. Menene ababen da mai horaswa zai iya gina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kai? Ka san da ya shigo wannan ƙungiya ana ganin kamar akwai ɗan kamanceceniya tsakaninsa da mai horaswa wato Enzo Maresca, salon da suke taka wasa. Kaga sun fara da 'yan wasan baya mutum huɗu, biyu a tsakiyar fili a gaban su, uku a gaba da kuma mutum ɗaya kuma duk a gaban waɗannan mutum uku. To a lokacin da suke da mallakin ƙwallo, za ga sun kuma 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Wanda wannan ya taimaka musu suka samu wani ɗan akwati a tsakiyar fili, wanda wannan akwatin da shi suke amfani da shi domin ganin cewa sun sarrafa abubuwa da wurwuri, sun tafi da ƙwallo domin ganin yadda za a zira ƙwallon raga. Ga ƙwallon farko da Alejandro Garnacho zira wanda aka saro ta, ƙwallo ne wanda Chelsea ta zira irinsu da dama a wannan kakan wasan. Sai kaga an manta mutum ɗaya shi kaɗai a can baya. Kwarai ku da gaske, sai kwantar da ƙwallo kawai ya shafe ta, shikenan ƙwallo a raga, magana ya riga da ya kare. To wannan ya nuna kai tsaye ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Chelsea mai horaswa wato Liam Rosenior ya zo ya ɗora ne daga ɓangaren wato rawar da shi mai horaswa Enzo Maresca yake taka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Alejandro Garnacho shi ma wani abu mai kyau ne da zamu iya gani a cikin wannan toga, mu ce tabbas in dai har zai ci gaba da taka irin wannan rawa wa Liam Rosenior zai aiki da shi 100%. Dan kaga da shigo ƙwallaye biyu zira, kuma ya kasance ɗan wasa na farko tun shekara ta 2013 zuwa 2014 da ya zira ƙwallaye guda biyu a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe quarter final da kuma wasan kusa da na ƙarshe semi final a wannan gasa na cin kofin Carabao tun Edin Dzeko, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yace ya taka rawa, ya cancanci ai ba maza, kuma tabbas abu ne mai kyau da Liam Rosenior zai iya gani domin ganin cewa ya ɗauke shi ya tafi da shi ga mataki na gaba a cikin sassanin wannan ƙungiya.
Lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara wannan kara, tun daga mintin farko da na kalli yadda suke tare gida nake kai, Maresca dai ko yana nan ko baya nan akwai matsala a ɓangaren tsare gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Magana ta domin Allah, billahi lazi na ga maka, saboda Allah, ni a cikin ƙwallo 24 da Arsenal suka zara ma a bugun lungu, bugun kusurwa da bugun tazara, set piece ɗin nan a turance, gabaki ɗaya ban ga wani ƙwallo da ya sauƙi kamar da suka ci wannan ƙwallon cikin sauƙi ba. Dan aka kalli Joao Pedro, me yake jira? Joao Pedro tunanin me yake a wurin? Joao Pedro shine duk ya wannan tashin hankali farfa cikin sauƙi ko dan wasa Benjamin White duk dasa ƙwallo da ka ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ina ga maka, wallahi tallahi kuwa nace shiri tar banza Chelsea ne kai. Allah ya sauke, Allah ya sauke kawai. Kalli ƙwallo na biyu ba, ƙwallo na biyu wai Joker sirman banza, ƙwallo a bakin layi kuka bar shi kawai ya me ya faru? Robert Sanchez, wanda a wannan kakan wasan ya taka rawa a wasanni daban-daban, wai shine bar ƙwallo kawai ta wuce ta tsakanin hannunsa, shikenan. Shi kuma Joker ya samu na banza kawai buga ta zare, magana ya riga da ya ƙare. To wannan menene in ban da tashin hankali ba ga kowane ne mai horaswa da yazo sabuwar ƙungiya ke ganin jerin yan wasan suna yin haka? Ni ga maka, shi da kansa Liam Rosenior a bayanin da ya bayyana cewa a matakin ƙoƙari da ƙungiyar ta Chelsea ta yi wajen wato tare abokan kara, pressing ɗin nan kamar da mai horoson ya bayyana a turance, guje-guje da suka yi, hawa da sauka a cikin filin wasan, ya ce tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da jerin yan wasan suka yi a cikin wannan wasan tabbas ya burge shi kuma ya ji daɗin haka. Yake bai ji daɗin sakamakon ba, bai ji daɗin yadda aka zura ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwallaye ba a wannan kara kamar da mai horoson ya bayyana. Ya ce to kai da kanka ma dai ka gani, a to kai da kanka ma ka gani kuma ka faɗa. To ai tunda ka faɗa kaga ba sai mun nanata ba, kalaman ka ma mun faɗe su sun isa ƙwarai ku da gaske. Ha, a Chelsea ɓangaren tsaron bayan nan kai gaskiya akwai matsala, wallahi akwai matsala, gagarumar matsala ma kuwa, gagarumar matsala ma kuwa. Na ga maka, mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi ko daɗin da ba zai ji ba a wannan wasan shine, ka san shi yanzu damuwarsa kofi ne gaskiya, saboda daga jadawalin da ya fidda ma na 'yan wasa ka san cewar wallahi bai zo da wasa ba, ya fito neman lashe wannan gasa ne kawai, ya fito neman lashe wannan kara. Yana buƙatar ƙungiyar ta shiga gaba a cikin wannan wasan domin ganin cewa ta dangana filin wasa na wato Emirates da gagarumar rinjaye a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Ba zai ji daɗi ba saboda ƙungiyarsa ta bada wato dama an zira mata ƙwallaye guda biyu a ƙarshen wannan karan, ko shakka babu. Amma fa ina ga maka, rabansu da zuwa wasan ƙarshe tun shekara ta 2020 a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Don haka dole ne dage idan ƙungiyarsa ba ta yi wasa da wannan daman da yake hannunta na dangana wannan zagaye na wasan ƙarshe a gasar ta cin kofin Carabao ba. A to dan ka san cin kofi ba ƙaramin farfaɗo da ƙwarin gwiwa ba, ƙaramin ƙara kuzari yake wa jerin 'yan wasa ba su ci gaba da tunkarar wasanni daga wannan lokacin da suka lashe gasar zuwa ƙarshen kakan wasa. Alhajin Allah, an yi tashin hankali a ƙarshen wannan kara, an yi tashin hankali 100% ƙwarai da gaske. Amma kuma akwai abu mai kyau da na gani a ɓangaren gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ban na ga maka. Billahi lazi, Joker suka kalli shi ba da tallafin uzur ƙwallo mai kyau wa Martin Zubimendi. Wala wannan ainihin lissafi ne mai kyau. Ya dan ajiye masa kawai, shi kuma ɗauki ƙwallon ya shiga fita, shi ke ne ƙwallon ta shiga zare. Kuma kaga da aka tashi sauya shi, an sako Jesus da shi da ɗan wasa Kai Havertz a lokaci guda, wanda kaga su ma da suka shigo irin wato sauyi da suka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ɓangaren gaban nan. Alhaji Allah, kalli yanda Martinelli da shi da Jesus suke canja gurbi, kalli yanda Kai Havertz shi ma ke ƙoƙari na ganin cewa ya sa abubuwa sun faru a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Abubuwan sun kyau ba, abubuwan sun kyau, kuma Arsenal ta shiga mataki mai kyau yanzu haka a wannan kara. Filin wasa na Emirates fili ne wanda ka sani idan dai Arsenal ta ji wannan filin wasan, maganar doke ta ma bai taso ba. Sai dai kai kalli lissafin yadda za ka tsira da mutuncin ka kawai. Maganar doke su ma gabaki ɗaya ma bai taso ban na ga maka. Mikel Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ya bayyana matuƙar jin daɗin sa kadar a fili, inda ya bayyana cewa tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tsammanin da ake kullum shine 'yan wasan gaba na ƙungiyar su zira ƙwallo a raga. Ya bayyana cewa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal su damansu ba wannan ba ne kaɗai, inda ya bayyana cewa ana buƙatar ababe da dama daga jerin 'yan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma mai horaswan ya bayyana cewa a dukkan ɓangarori a kwanakin baya bayan nan Joker da sai na ƙoƙari, amma kuma a wannan karawan yayi abin da yafi sanyi kuma yayi abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fi buƙata, shine zira ƙwallo a raga. Nace yar banzan da ya samu ya cin ba sai an jinjina masa Gyökeres. To shikenan dai, yanzu ai tunda an riga an wuce wajen kaga magana ya riga da ya ƙare. Mu an doke mu, ba muna matakin jin daɗi ba ne gaskiya. Super Eagles ta Najeriya ta sha kashi, don haka duk wanda aka doke shi ma kawai ya je da damuwarsa kawai, shikenan. A to yanzu bari mu je Madrid mu ji menene yake faruwa, don wannan akwai sauran wasa gaskiya, wasan bai ƙare ba.
Akwai sauran wasa. Bari mu je Madrid mu ji ya ne kan menene matsalar da aka samu kafin mu dubi Barcelona mu karkare ta kuma a birnin Manchester kawai. To yanzu dai Arbeloa ya kama aiki. In ƙwarai ku da gaske mun samu tabbacin haka a karawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Bayani shine ko ni fa yawa in zan yi aiki na ne wai karar a filin ga maka ko su waye ne suka buga wannan kara ba su da uzuri a ce wai wata ƙungiya wacce ba ma a gasar cin kofin La Liga take ba, ba a gasar zakaru ba, ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A radu ko ni ne mai horoson, bai kamata 'yan wasa su bari a doke ƙungiyarsu a cikin wannan kara ba. Kuma ka san me farko abin da na fara duba shi ne wai shin da su waye da su waye ma suke buga wannan wasan, suka buga wasan ma kai. Naga Federico Valverde, na ga Vinicius Junior, na ga Gonzalo Garcia duk a cikin wannan kara, Raul Asensio, har da mai tsaron raga Lunin ba. Nace kai, Madrid ya kamata ce sun yi nasara cikin wannan kara ba, billahi lazi ina ga maka. Amma da na je na bibi wasan, na ga shiriri ta ma suka buga ga baki ɗaya, hayaniyar su kawai suka buga. Ɓangaren tsaron baya babu wani mutum ɗaya da ya dage ya aikinsa. 'Yan wasan gaba ba su komi ba. Tsakiyar fili babu ɗan ƙwallo guda ɗaya da ya ɗau wani takamaiman dama na ga maka mai kyau wanda zaka ce gashi wannan cin ƙwallo za a yi. Billahi lazi shiriritar su kawai Madrid suka je suka yi a wannan Arda Güler ya buga kara amma ba wani kai. In har ku suka bari irin waɗannan ƙungiyoyi suka doke, billahi lazi ba wanda ya ƙoƙari ko akwai wanda ya ma babu, saboda hauka ya buga. Ni na ga maka shirme ne. Ta yasa ƙungiyar Albacete ne fa? Saboda Allah, haba da Allah, haba haba haba. Ai ko ni ne mai horoson, ya kamata a ce jerin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun tashi, sun tsaya, sun taka rawa. Tun da yanzu ai suna bayyana cewar a bayanin da muka karɓa suna ganin cewar mai horaswa shine babbar matsalar su, Xabi Alonso, kuma ya tafi saboda shi yana mai da hankali kan yin ababe kullum ta hanyar da ya dace. Su ba sa son a dinga takura musu. To ai ya tafi, yanzu ido akan ku yake. Wannan gara da ƙungiya wanda gasa mai daraja ta nawa take a ƙasar Spaniya, gasa mai daraja nawa take a ƙasar Spaniya? Saboda Allah a maganar gaskiya, wallahi ni gabaki ɗaya ba ni tunani nake bai kamata ma a ce an ɗauki laifi wai Arbeloa ya zauna yana ta bayani ya ce laifinsa ne kaza da kaza. Shi ma zan zo kansa. Yawwa, ai zan komai aiki ina da bayanai na mataki mataki, dalla dalla. A shirman da Madrid suka buga a wannan kara, ka gane, ya zauna yana ta bayani yana cewa akwai laifinsa kuma shine mutumin da ya kamata a ɗora laifi 100%. Na ce to shikenan, tunda kai ka ce kai ne mai laifin, bari mu ɗora maka laifin. Magana ta gaskiya shine ko ƙungiya in za a buga ƙwallo, in aka shirya ƙungiya, aka shirya tawaga, kamar yadda fitattun masu rosa suke gaya mana, in har za mu ittifaki da abin da su Pep suke faɗa, abin da su Jurgen Klopp suke faɗa, abin da su Thomas Tuchel suke faɗa a koda yaushe, su ne mutanen da suke da damar haɗa maka da dama. Yawwa, su ne za su haɗa maka dama, su za su kaka gaban akwatin yadi na 18. Daga nan sai nagartanka ta yi tasiri in kai ɗan ƙwallo ne. To shi mai horaswa Arbeloa yanzu da ake bayanin cewar Madrid ba su haɗa isassun damar maki ba, kaga laifinsa ya fito, tunda dama shi ya danganta kansa da laifi, kaga sai mu bashi laifinsa, saboda damarmaki ɗan kaɗan fa Madrid suka haɗa ba, damarmaki ɗan kuma wallahi ran nan sun burge ni, sun cancanci su samu wannan nasara a cikin wannan karawa 100%, babu dogon zance, babu ma wani dogon hayaniya ko na minti guda. Wallahi Madrid ba kai, la ilaha illallah. Da na zauna na kalli wasan kawai, ni da kaina ma sai ni ci ma kai sun bani kunya. Wallahi kawai sai na ji sun bani kunya gabaki ɗaya. Duk da akwai yan adawa irin su Bahar Lawan, dama ba sa yin Arbeloa nan. Na ga shi yake murna an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, nace kai, an samu damuwa. To su ba na su ce ne tsakani da Allah dai kai ma kana murna, to su ba na menene abin da za su ga maka a daidai wannan lokaci? Arbeloa ya ce laifinsa ne, ya ce laifinsa ne. Ya zama mai horaswa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wasansa na farko ya kasance a gasar cin kofin Copa del Rey, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi adabo da wannan gasa a wasansa na farko da ya horas. Bayanin kenan, magana ta gaskiya. Kwarai kuwa, ya zauna yana gana da manema labarai, ana masa tambaya kan Vinicius Junior ta kare shi, yace wallahi ni ne sai na daki teburi, babu uban da zan kare, zan daki teburi in ce duk ɗan ƙwallon 'yan iska ne, in an ga dama a korin da safe, saboda wannan iskanci ne. Yawa, billahi lazi iska karara a fili, wannan zunzurutun iskanci ne abin da suka kina fa a wannan kara gaba ki ɗaya. Billahi lazi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya mai horo su Arbeloa ya bayyana cewa yanzu haka ƙungiya ce wacce ya kamata su manta da wannan kara, su manta da wannan kayan da suka sha, su mai da hankalinsu kan wasa na gaba da za su taka, kuma su jajirce domin ganin cewa sun yi fafutukar neman lashe kofuna. Dan yanzu haka a cewar mai horoson akwai gasanni guda biyu wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take yaƙin neman lashe su, inda ya bayyana cewa gasanni ne masu muhimmanci ko shakka babu. Yace akwai Aiki a gabansa, akwai gasanni guda biyu da yake buƙatar lashewa wannan kakan wasan. Nace Allah ya biya coach, Allah ya biya coach. Amma da na yana zuga Vinicius Junior bayan wannan shirman da suka yi, ya bani mamaki shi ma gaskiya. Wallahi shirme suka buga gabaki ɗaya. Ai duk wanda ya iskanci ka masa iskanci kawai. Billahi lazi, yanzu Madrid an ce su fa babu kunya ma, babu maganan tsoron Allah. In har ya zama na cewar sun gane ɗaukan Arbeloa kuskure ne, shi ma koransa za a yi, a kawo wani. Abin da suka faɗa kenan, ina ga maka. Yau abin da an ce, in har Madrid sun gane cewa koran mai horaswa Xabi Alonso da ka Arbeloa kuskure ne, shi ma Arbeloa za a kore shi. Yake wannan kafin ya zama mai horaswa ma an gama masa da tarihin horas da 'yan wasan nasa yi. Ina laifin Aminu shi ƙaramar tawaga ci gaba da horas da 'yan wasa? Tsakani da Allah dai. An ga kore shi, ai ba kyauta masa ba. Wallahi tallahi ba kyauta masa ba, da gama gaskiya. An ce da aka tashi duk 'yan wasan da suka je ɗakin canja kaya zama suka yi suka shiru kawai, ba wanda ya ce dan uwansa komai. Arbeloan ne zo dinga ba su haƙuri tare da ba su ƙwarin gwiwa. Nace wallahi duk 'yan banza ne, in ni ne babu uban da zan ba haƙuri, sai dai ma in daki wasu tsumagiya zan ciro. Ana tare ni ana bani haƙuri na zage-zage, saboda wallahi wannan karawan da Madrid ta yi gabaki ɗayan wasan ba kowa yana da laifi, kowa yana da laifi, dan iskanci suka je kawai suka buga cikin wannan kara. Ni na fa ganin laifinsa akan laifin mai horaswa ba. Bayani na gaskiya ne. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an tambaye shi dangane da maganar sallamar Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya gabata. Ya bayyana cewa harkar ƙwallon ƙafa kenan, amma shi ba damuwarsa ba ne. Abin da ya faɗa kenan, ya ce yana da mu'amala mai kyau da shi da mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayan musamman haɗuwa da suka yi a birnin Leverkusen ta ƙasar Jamus, inda ya bayyana cewa tun daga nan sun ci gaba da tattaunawa kamar da mai horaswan ya bayyana. Yace yana masa fatan alheri bayan wannan aiki da ya rasa, inda ya bayyana cewa aikin horaswa aiki ne mai matuƙar wahala. Eh, ƙwarai ce aiki ne mai matuƙar wahala kuma tare da sarƙaƙi a cikinsa ƙwarai da gaske. Abin da ya faɗa kenan. Nace Alonso ma tabbatar da hakan sai ba sai ka gaya masa ba. Mai horaswa Hansi Flick an tambaye shi dangane da mai horaswa wato Arbeloa, ya bayyana cewa to shi dai bai san wane ne Arbeloa ba gaskiya ba, amma in Real Madrid ta tunkari Barcelona a gasar cin kofin La Liga ce anan zai gani. Abin da ya faɗa kenan, ce anan zai gani ƙwarai da gaske. Yace anan kan zai tabbatar kuma zai ga wane ne Arbeloa, zai san wane ne shi ƙwarai da gaske. Nace tab, ai ko ka bari kuka tunkari Hansi Flick da Arbeloa nan kan bala'i. Na tausaya Madrid ba, wallahi Madrid abin tausayi ne yanzu. Allah dai kyauta kaji, Allah kyauta shine kaɗai abin da zamu ce a daidai wannan lokaci. Kai, a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Racing Santander da misalin ƙarfe 9 su ma a gasar cikin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Su ma bari mu zuba musu ido. Eh, ni kaman ba mu san da wasan ba, kawai mu ce za su buga da Racing Santander ƙarfe 9. Kamar yadda su ma Madrid kawai a magana na faɗa nace za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete da misalin ƙarfe 9. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma yanzu kofin gasar cin kofin Copa del Rey kofin Barcelona ne. Idan suna so su ci, idan suka watsar kuma shikenan su ba. Amma yanzu kofin nan babu wata ƙungiya da za ta iya kalmashe kafa kamar yadda ne yanzu haka ta ci kofin ta ne sai Barcelona. Saboda duk cikin jerin ƙungiyoyin babu wata ƙungiya da ta kai ta nagarta a daidai wannan lokaci a wannan ƙasa. Mai horaswa Hansi Flick ya yi bayani a shirye-shiryensu na tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Racing Santander. Ya ce tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Racing Santander matasan 'yan wasa ne ƙwarai da gaske, wanda da ya kalle su sun burge shi, shi ma kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce don haka dole ne tawagar 'yan wasansa su shirya 100% domin tunkarar wannan wasan kamar da mai horaswan ya bayyana. Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana sa ran mai horaswa Joan Garcia shine zai fara tsare raga a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, amma duk da haka ya jaddada cewa tabbas sai a ranar Alhamis ɗin ne za su yanke hukunci shin wanda mai tsaron raga ne zai kasance wato lamba ɗaya a ɓangaren tsaron ragansu a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ta Racing Santander kamar da mai horaswan ya bayyana. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, an tambaye shi an ce masa shin yaya maganar Joao Cancelo, zai samu wasu mintuna a cikin wannan kara? Ya bayyana cewar tabbas sun yi imanin cewar ɗan wasa Joao Cancelo zai taka wasu mintuna a cikin wannan wasa da Barcelona za ta murza ƙwarai da gaske a ranar Alhamis da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Racing Santander. An tambaye shi dangane da Araujo, ya ce to Araujo dai ya dawo, amma ba su yanke hukuncin shin zai iya taka wasu mintuna a cikin wannan wasan ko ba zai iya ba, kamar yadda Hansi Flick ya bayyana, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, yake sai a ranar Alhamis ɗin ne za su yanke wannan hukunci. An tambayi mai horas Hansi Flick dangane da maganar shin wai me yasa ko da yaushe in ya tunkari Madrid yake doke su ne. Yace kai, wannan dai duk kawai zance ne, kuma abubuwa suna iya canja a duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Eh, abin da ya faɗa kenan, yake ƙwarai da gaske, kuma tabbas ina ganin cewar harkar ƙwallon ƙafa haka abubuwa suke zuwa, kuma abubuwa suna iya zuwa su tafi su wuce gabaki ɗaya.
Ka gane irin dai kawai yayi ta bayani ne wanda ya tabbatar maka da cewa baya son ansa tambayar. Ka san amfanin ka samu wanda ya iya magana kenan da manema labarai, musamman a babbar ƙungiya. Abin da Flick yake kenan wani lokaci. Akwai tambayar da ana maka tambaya ne saboda kai ka tobara a samu bayanan da za a saka a shafukan farko na jaridu. Amma in ka lallaɓa bayanin kawai ka nemi hanya, abin da Alonso ya yi ƙoƙari a Madrid fa wajen ansa irin waɗannan tambayoyin, billahi lazi na ga maka ba ƙaramin ƙoƙari ba. Amma yan Madrid su damuwarsa a kore shi, an kore shi zai kenan, an kore shi ƙwarai ku da gaske. Hansi Flick ya gama jawabansa a shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Racing Santander. Kamar yadda na gaya maka, wannan karawa ne da muke tsammanin dukanmu Barcelona ta samu nasara a cikin su cikin kwanciyar hankali da kuma dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Yanzu ma kamar yadda na gaya maka, kofin su ne in suna son ci, idan ba sa son ci to, amma kofi kan kofi na Barcelona ne in suna son ci. Tun daga shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi adabo da wannan gasa bayan rashin nasara da suka yi da ci wato 3-2 a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete. Ka san me? Akwai wasu kalamai da Toni Kroos kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ina ganin waɗannan kalaman, Kroos mutum ne wanda ya kasance ina ganin sa kamar wani mutum ne da a kodayaushe in na ga kalamansa ko in na ga wani abu da ya shafi da shi, ina shafe shi, ina girmama waɗannan ababen, saboda na san mutum ne wanda yake da mugun ilimin ƙwallon kafa. Billahi lazi, su da ƙwallon da suka buga ta ma a cikin filin wasa da ilimin da ke cikin kansu ne, ba ma da ƙafafuwan suka ƙwallon ba, da ƙwaƙwalwansu suka buga wasanni. To a bayanin da ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup, suna murna yake, amma kuma idan an zo gasar cin kofin zakaru suka tunkari wata ƙungiya mai ɗumi, wata babbar ƙungiya a wannan gasa, ya bayyana cewa baya tunanin cewa za su iya samun nasara su kuma doke wannan ƙungiyar. Yace zai wuya Barcelona na samu nasarar lashe wani kofi bayan a ƙasar, wato wani kofi na nahiyar Turai ba na ƙasar Sifaniya ba. Abin da yake kenan, ya ce ba za su iya lashe wani kofi a wajen ƙasar Sifaniya ba gabaki ɗaya, kamar yadda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya bayyana. Nace to Kroos, kai bayani kam. Toni Kroos ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karar a fili ba za su iya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba. Yace idan ka gaji kuma ka canza salon wasan ka, dan haka dole ne abokan kara na manyan ƙungiyoyi idan ka tunkare su su yi amfani da wannan gajiya su fito da nakasin ka kuma su doke ka a cikin wasanni. Kaga a cikin bayaninsa da ya na faɗa, bayanin da na farko ya nuna cewa Madrid ba babbar ƙungiya bace kenan yanzu. Saboda ya ce in sun tunkari manyan ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru za a fito da nakasin su kuma za a doke su. Shine bayanin sa da ya fitar a daidai wannan lokaci. Shi yasa ya ce Barcelona ba za su iya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba. Abin da ya faɗa kenan. Ni abin da nake tambaya shine, ko salon Flick ɗin nan kan bai taɓa lashe gasar cin kofin zakaru da shi ba ne? Tambaya na farko da nake kenan, duk wanda ya mun magana dangane da salon sa, korafi kaza da kaza, bai taɓa lashe gasar cin kofin zakaru da shi ba ne? Ya ci a bayan sun wargaza mutane lissafi, duniyar ƙwallon kafa ba wanda ba su hura wuta a takashe su sun ba shi wuya ba. Ƙwarai ku da gaske. To me yasa yanzu ake ganin kaman abin ba zai yi ba? Me abin da yake kawo nasara ƙwallo ne? Ka zira ƙwallo a raga. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan an yi ba ta kashi 100% a wannan kara. To Barcelona yaushe rabon da suka yi wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru kafin kakan da ta gabata da Flick ya zo kai su? Barcelona da muke magana yanzu ba su ne ƙungiyar da suka buga wasanni guda biyar a ƙasar Sifaniya ba a zira musu ƙwallo ba. A gasar cin kofin zakarun ma ka jira dawo. Ato ni dai ina ga maka, ko za a doke su, billahi lazi sai an yi rikici da irin ƙwallon da suke buga yanzu nan. Sai an yi rikici 100%. Amma tunda Toni Kroos ya ce ba za su iya lashe gasar cin kofin zakaru ba, mu jira lokacin mu gani. Ina da tabbacin cewa duk ranar da Barcelona suka lashe wannan gasa ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sai sun da masa da wannan ba'asin nasa da kuma kalamansa. Za ce masa kuma adawa ne. Shi yasa wani lokaci nake ganin ba amfanin ka zauna kawai kai ta wasu bayanan ba. Ka shiru da bakin ka, ka zuba sarautar Allah ido. In abin bai yiwu ba sai ka zo ka ce ga dalilin da yasa. Za mu fi mai da hankali akan wannan ma, za mu bayani akan sa. Amma ka Toni Kroos, ka tsallaka layi gaskiya. Mu karkare ta a birnin Manchester. Tuni Michael Carrick ya kama aikin horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a ƙoƙarin da suke na ganin cewar sun shirya tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester a ƙarshen makon nan. Tuni Amad Diallo, Bryan Mbeumo dukansu suka da sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United, su ma suka shiga aiki domin tunkarar wannan wasa, kamar da muka ga hotunan su ƙwarai da gaske. Sosai mako an bayyana cewar Manchester United ta ma riga ta ga Michael Carrick cewar babu wani maganin cefane a wannan wata na Janairu, zai aiki da abin da ya samu ne kawai a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Yace to ai Ruben Amorim ma abin da ya saka yaki da shi a kore shi kenan. Ka ko tun da kai ka zo dole ne kai aiki da abin da suka baka ba tare da kai musu ba. An bayyana cewa abin da ake tunani yanzu haka a cikin sansanin Man U shine tabbas.
Za a tilasta wa Bruno Fernandes ya bar wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce shine dalilin da yasa ya gana sa da manema labarai, kuma yanzu da Ruben Amorim ya tafi, to yanzu magana ya riga da ya ƙare, za a tilasta wa Bruno ya tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san an ce yanzu shi yasa bayan tafiyan Amorim ma Marcus Rashford ba zai taɓa dawowa ba. Saboda me? Abin da yake faruwa da Bruno shine yake ƙoƙarin kwanci abin da ya faru da Rashford shine yake ƙoƙarin faruwa yanzu da Bruno. Bruno ba wai don ƙwallo ake so a kore shi ba, saboda yana karɓan kaya ne. Sun yi su ce farar da Carlos Casemiro, abin ya gagara saboda ba wanda yake da aniyar biyan albashin Casemiro. Kwarai ko da gaske ba wanda zai biya. To shi yasa shi kuma Fernandes yanzu suna ganin ai in an ɗaga shi ma a kasuwa za a samu kuɗaɗen shiga, yasa suke so su sallamar da shi tare da kuɗaɗen albashinsa dan ya zama da cewa sun ci gaba da ajiye kuɗi. Za ku mutu ku bar kuɗin a raba mana mu kashe. Ba shi kenan ba. Wato magana ya riga da ya ƙare. Kuma ka san an ce fa sun taka tare da Man City wajen ɗaukan Semenyo akan kuɗi fam miliyan 65. Suna da fam miliyan 65 amma ba za su yi ɗan wasan tsakiya ba. Allah ya sauke wa Man U kai rabu da su da Allah. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.